أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da sake saduwa a wannan aji namu mai albarka. Kamar yadda muka saba, lokaci zuwa lokaci mukan yi mudarasa na ilimin rabon gado a cikin wannan littafi mai albarka, Matnur Rahbiyya. Yau idan ban manta ba, muna 19 ga wata na bakwai, watan Rajab, shekara ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan farko shekara ta 2025. Domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, ba mu gushe ba muna a cikin babi da ke karantar da mu sudusi. Saboda haka a nan sai mu ce babu sudus. Babi da ke karantar da mu sudusi. Malam ya ci gaba da cewa a cikin wannan fakara na karatu da muka kai, yake cewa: wal jaddu mithlul abbi inda faqdihi fi hauzi ma yusibuhu wa maddihi. Wal jaddu mithlul abbi inda faqdihi fi hauzi ma yusibuhu wa maddihi. Yace kaga aljaddu, abin nufi da aljadda a nan shine abul abi, uban uba. Idan aka ce aljad, abin nufi kaka, to wanda ake nufi a nan shine uban uba, saboda sunan shi kaka. Haka kazalika akwai kaka wanda yake abul ummi, uban uwa, shi ma ɗin kaka ne. Uban uwa shi ma ɗin kaka ne, amma wanda ake nufi a nan shine uban uba, saboda shi uban uwa baya cin gado, ma'ana baya daga cikin magadan farali, baya daga cikin magada ta hanyar ta'asibi, amma yana daga cikin magada na zawul arham, yana daga cikin magada wato da ke gada ta hanyar wato al'arham. Saboda haka wanda muke nufi a nan shine uban uba. Ya ce kaga shi uban uba, kaka, misal al'ab, daidai yake da uba a wurin cin gado a cikin mas'aloli kamar haka. Ya ce inda faqdihi, idan aka yi rashin shi uba, kaka uban uba daidai yake da uba, yana matsayin uba a babin rabon gado idan aka yi rashin uba. Za mu fahimci nan cewa idan aka samu rasuwa, ƙaddara misali mutum ya rasu ya bar matansa, sai ya bar ubansa, sai ya bar uban ubansa. Ina fata an gane. A nan ita matar za a gadar da ita, za ta amshi rabo. Uba zai kwashe sauran ragowar dukiyar gaba ɗaya, shi kaka uban uba baya gadan komai. Dalili, saboda shi mamacin a nan bai tashi sanin wannan mamaci ba sai ta hanyar uba. Tunda shi uba na nan, to shi wannan ba zai ci ba.
Ya san shi ne ta hanyar wannan, ma'ana sanayyan da ke tsakanin wannan da wannan ta hanyar wannan ne. Tunda shi uba na nan, to kaka ba zai gaji komai ba. Shi yasa nan malam ya ja layi yake cewa inda faqdihi, idan aka yi rashin uba. To amma daga lokacin da za a ce uba baya nan, sai aka ce mutum ya rasu ya bar matansa da uban ubansa. A wannan misali, kakan zai kwashe sauran ragowar dukiya, ita matar tana da rubu'i. Ina fata an gane. Tunda babu uba, yanzu shi zai kasance a matsayin uba. Ina fata an gane. To idan muka sake dawowa kamin mu karasa abin nan, a nan wurin misali yake cewa fi hauzi ma yusibuhu wa faqdihi, ma'ana wato a cikin mamaye abin da shi uba ke samu da arzikinsa. Ma'ana shi wato uban uba yakan gadi, yakan samu rabo na gado idan babu uba, kuma wato a yanda uba yake a wurin mamaye wato abin nan rabonsa da kuma arzikinsa, haka shi kaka ma yake. Ina fata an gane. Wato rabon uba shi kaka ke ɗauka in babu uba. Amma za mu zo gaba zai yi tozarciya ya nuna cewa banda kaza, banda wuri kaza, banda wuri kaza, banda wuri kaza, saboda dalilai da zai shimfiɗa mana. Yanzu misali idan muka dawo, ba ga uba nan ba, ga uba nan, nan kuma aljad kaka, nan wato ‘yan uwa ne, nan ‘yan uwa ne aka jera su a haka. To shi uba yakan sha makance wa kaka, ma'ana kamar yadda muka gani a cikin wannan misali, uba yakan hana ubansa cin gado, uba yakan hana kaka cin gado, ma'ana in yana nan yakan hana kaka wato cin gado. Yanzu idan ɗan wannan uba ya rasu, kakansa na nan, uba zai hana shi cin gado. Wannan misali ɗaya kenan na bayar akan uba. Uba yakan hana kaka cin gado, kuma yakan hana ‘yan uwa gaba ɗayansu cin gado. Uba yana hana kaka cin gado, yana hana ‘yan uwa shaƙiƙai cin gado, yana hana ‘yan uwa li'abbi cin gado, yana hana ‘yan uwa li'ummi cin gado. Yayin da shi kaka baya hana uba cin gado. Ina fata an gane. Amma wato yana hana waɗannan cin gado, ‘yan uwa li'ummi, kuma baya hana waɗannan cin gado. Ma'ana baya hana uba cin gado, baya hana ‘yan uwa shaƙiƙai cin gado, baya hana ‘yan uwa li'abbi cin gado. Wannan mas'ala ce, wato abin nan, mas'ala ce da aka samu khilafin malamai, saɓanin malamai a ciki. Amma wato zance na abin nan, muna kan mazhabin masu gadar da wato abin masu nuna cewa shi kaka baya hana waɗannan cin gado. Saboda waɗanda suka ce yana hana su cin gado sun ba shi matsayin uba ne daidai wa daida. Domin cewa suke yi, ai wato abin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai wato millata abikum Ibrahim, tafarkin ubanku Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim uba yake ga manzon Allah ko kaka? Kaka, amma Allah ya bashi sunan uba. Ina fata an gane. To a nan shi suka ce wato daidai yake da uba a cikin wato rabon gado, waɗanda uba ya goge su, shi ma ɗin yana goge su. Amma wato abin nan, zancen da malam ya kawo abin nan a littafi, shi uba yakan hana kaka, yakan hana ‘yan uwa shaƙiƙai da li'abbi da li'ummi. Shi kaka baya hana uba, kuma baya hana shaƙiƙai, baya hana li'abbi, amma yakan hana wato abin nan li'ummi cin gado. Ina fata an gane. Tayyib. A nan sai ya ce, illa idza kana hunaka ikhwa, face idan aka samu ‘yan uwa. Abin da yake nufi yayi tozarcin da nake faɗi, ya ce shi kaka daidai yake da uba, wal jaddu mithl al ab, Kaka daidai yake da uba, sai ya ce illa, face, idza kana hunaka ikhwa, face idan an samu ƴan uwa. Yanzu shi uba yana hana ƴan uwa gaba ɗaya su cin gado, amma shi ya ce illa, ya ce wato banda ko kuwa sai dai idan an samu ƴan uwa. Ashe kenan uba zai ci gado a cikin mas'ala kamar haka. Misali, mas'ala ta farko, uba zai ci gado a cikin mas'ala kamar haka. Mu ce misali, mutum ya rasu ya bar wato abin nan matarsa zauja, sai ya bar amminsa, sai ya bar ubansa. A wannan misali sai mu ce wato ita matar tana da rubu'i, shi wannan baya gadon komai, uba ya share shi, sauran ragowar dukiyar na uba ne. Zan kawo kwatankwacin wannan tare da kaka. Mu ce mutum ya rasu ya bar matansa, sai ya bar amminsa, sai ya bar wato kakansa, nan sai mu ce abul ab, uban ubansa, ma'ana jaddinsa. A nan sai mu ce ita matar tana da rubu'i, wannan baya cin gado, uban uba za a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban. Ai cewa yayi wal jaddu mithl al ab inda faqdihi, idan aka yi rashin wato uba, kaka na matsayin uba, ma'ana abinda wato waɗanda uba ya iya share su, kaka ma na share su. Yanzu misali, ba ga ammi nan ba, ba ga uba ba, wato shi baffan bai samu komai ba, sanadiyar wa? Sanadiyar shi uba. Haka kazalika abinda uba ya yi wa baffa, shi kaka ya yi wa baffa nan. Samuwar baffa a nan, kaka ya share shi, ya hana shi cin gado. Kenan nan uba ya hana shi cin gado, wato nan kuma kaka ya hana shi cin gado. Shine ma'anar wal jaddu mithl al abd inda faqdihi. Anan yana tare da uba ne, ga halin da ya samu kansa a ciki. Anan babu uba, sai ya samu kansa tare da kaka. Ashe kuma kaka na iya yi masa abin da uba ya masa, baya cin gadon komai. Mun gane wannan? Idan muka ɗauko wani misali na daban, mace ta rasu ta bar mijinta, zauji, sai ta bar ubanta, ab. A wannan misali, shi mijin aure yana da nisfi, rabin dukiyarta. Uba sai a bashi sauran wato abin nan ragowar dukiyar ta'asiban bin nafs. To a irin haka ne inda babu uba, yanzu misali kaddara ga mijin aure, ga kaka, jad, uban uba. A wannan misali sai mu ce shi mijin aure za a bashi nisifi, rabin dukiya, kakan sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Wato yanda uba ya kasance a nan, haka kaka ma ya kasance a nan. Kaga mijin aure ne da uba, mijin aure da kaka. Rabon da uba ya samu a nan, shi kaka ya samu saboda babu uba. Rabon da uba ya samu a nan, shi kaka ya samu saboda babu uba. Haka yayin da uba zai kasance tare da ɗaya daga cikin wato abin nan yaran mamaci. Mutum ya rasu misali, ya bar mace, ta rasu ta bar mijin aurenta, sai mu ce zauji.
Sai ta bar babanta, ab, sai ta bar wato ɗanta namiji, ibn. Za ka ga abin da zai faru a nan shi zai faru ga kaka. Yanzu ba ta bar mijinta ba, ta bar ubanta, ta bar ɗanta. Shi mijin auren sai a bashi rubu'i, uba shi a bashi sudusi, ɗa sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafs. To har ila yau, wal jaddu mithl al ab inda faqdihi. Yanzu ga kwatankwacin wannan, mace ta rasu ta bar mijinta, ta bar kakanta, jadd, ma'ana uban uba. A nan mijin auren za a ba shi rubu'i, shi kakan za a ba shi sudusi, wato ɗa zai kwashe sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafs. Kaga wato wal jaddu, shi kaka, mithl al ab, kwatankwacin uba ne, abin da uba ya samu shi zai samu inda faqdihi, idan aka yi rashin uba. Nan uba na nan, nan babu uba, sai aka samu kaka, abin da aka baiwa uba shi aka baiwa kaka. Saboda me? Saboda rashin samuwar uba a nan. Wato wa ya kai uba ga cin sudusi? Shine ɗa. Haka shi ma ɗa a nan, har ila yau shi wannan ɗa a nan zai mai da uba, wato uban uba, cin sudusi saboda babu uba. Yanzu ga wani misali, mu ɗauka mutum ya mutu ya bar matansa zauja, sai ya bar bint, ‘yarsa mace, sai ya bar babansa ab. A wannan misali, ita wato ita zauja tana da sumuni, daidai ne ya kasance ita wannan ‘ya take gare ta, ko kuwa ga wata matar daban da ta rasu ko aka sake ta. Almuhim, ‘ya take ga mamaci. Ina fata an gane. Akwai sila ta ubuwa tsakaninta da shi mamacin. Ba ma kallon ita wannan mata uwa take gare ta ko wato abin nan, ko ba uwa take ba, saboda zai ta kasance uwarta, zai kuma wato uwarta wata ce daban da aka saka ko Allah ya mata rasuwa, sannan aka je aka auri wagga. Ina fata an gane. To saboda haka ita wannan mata tana da sudusi saboda samuwar ita wannan ƴa, domin ƴa take ga mamacin. Shi uba fa, ita shi a bata nisifi. Ta cika sharuɗa, sai mu ce eh, dama sharuɗanta guda biyu ne, adamul mu'assib wa adamul musharik. A nan shi uba sai a bashi sudusi. Yanzu misali idan muka ga irin wannan, za mu iya cewa wato abin nan, asalin wannan mas'ala min 24, za ka ga akwai ragowar dukiya da zai saura. Yanzu misali, sau nawa akan samu takwas a cikin 20, wato 24? So uku. So uku. So nawa akan samu biyu a cikin 24? So 12. So nawa akan samu shida a cikin 24? So huɗu. Yanzu huɗu aka ƙara 12 sun tashi nawa? 16. Aka ƙara wato uku ya tashi nawa? Sha nawa? 19. Yanzu nawa zai saura? Ya saura biyar. Ya saura biyar. Ina fata an gane. To yanzu wannan ƙwaya biyar da ya saura, wannan ƙwaya biyar da ya saura, sai a ƙara wa uba. Yanzu a nan sai mu ƙara wa uba wato ƙwaya biyar nan, sai a ƙara masa. Ina fata an gane. To a irin wannan, yanzu misali ga ƙwaya biyar an ƙara ma uba, sun tashi nawa kenan uba ya samu? Ya samu tara. Tara aka ƙara 12 ya tashi nawa? 21. Ga uku ya tashi 24. Almas'ala sahiha. Yanzu sai mu sake dawowa. Kaga irin wannan nan uba aka samu. Ga wata mas'alan daban. Mu ce mutum ya rasu ya bar zauja, matarsa, ya bar ‘yarsa, sai ya bar kaka, jadd. A wannan misali, ita matar tana da abun da ta samu a nan, sumuni. Ita ‘yar Tana da abin da ta samu a nan nisifi, shi wato abin nan kaka yana da abin da uba ya samu, saboda an ce da mu wal jaddu misal al ab, za a ba shi sudusi yadda aka ba uba sudusi a nan. Yanzu asal ga mu da abin nan shida nan, shida a nan da biyu da takwas, wato asalin wannan mas'ala min 24, kamar yadda aka samu a nan ne 24. So nawa aka samu takwas a cikin 24? So uku. Sai mu ce ita matar wato sahaminta da uku, wannan kuma 20, wato 12, shi wannan kuma huɗu, har ila yau akwai sauran ragowar nawa? Biyar, sai a ƙara masa. Kaga yanda aka samu nan haka aka samu nan, saboda me? Kasancewan shi kaka misal al-ab, saboda kasancewan shi kaka misal al-ab yana nan kaman wato abin nan uba ne. Na'am.
Irin haka, idan an zo rabo, mutane na yarda ƙari da kuwa?
A ƙwarai da gaske, dole su yadda. Ai wato mutane, Allah saka musu da alkhairi, suna nan wato abin nan iri daban-daban ne, hawa-hawa. Daga cikin bayin Allah akwai waɗanda suka yadda da hukuncin Allah, suka yadda da dokan Allah, suka yadda da kaso da rabon da Allah ya ba su, ba sa musu idan aka zo rabon gado. Yanzu misali, wasu idan suka zo suna sallamawa ne, wato sallamawa ta gaba ɗaya. Duk abin da aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to sun sallamar. Idan aka yi, ya yi musu daɗi, bai musu daɗi ba, suna karɓa ne da zuciya ɗaya. Daga cikin mutane kuma akwai masu ƙememe, wasu ma za ka zo rabon gado, Allah ya ce wato lizzakari misal hazzil unsayin, ce ba su yadda ba, ce dan me za a ba ɗa namiji wato kason mata biyu, ba su yadda ba. To haka waɗanda suke wato lamba na farko, waɗanda suka yadda da duk abin da aka raba musu, wato bisa ga wato koyarwan Allah da koyarwar manzon Allah, sun yadda. Wato idan aka ba wato kaka ko uba aka ba shi, sauran ragowar aka ƙara mai, to shikenan. Kaga a nan misali, idan uba ya kasance tare da ɗa namiji ko jika, ko wato jika na can nisa, ma'ana ɗa ko ɗan ɗa ko ɗan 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 ɗa, babu abun da zai saura, ballantana a ƙara ba uba. Yanzu misali, ba ga abin nan, ba ga uba a nan ba, ba ga ɗa a nan ba, sauran ragowar wato ɗa ya ɗauki. To ita ‘ya idan ta kasance a ciki, ko wato abin nan, ‘yar ɗa idan ta kasance tare da uba, an samu abin da ya saura. Sauran abin da ya sauran shi a ƙara ma uba. Haka kazalika idan ta kasance tare da kaka, an samu abin da ya saura, sauran shi a ƙara ma wato shi kaka, kamar yadda aka ƙara uba. Shi yasa shi wannan ƙari shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiri wato tu'ma. Wani rabo ne da aka ƙara ciyar da uba. Ina fata gane. To shi yasa a nan yake cewa wal jaddu mithla al abbi inda faqdihi fi hawzi ma yusibuhu wa maddihi, illa idha kana hunaka ikhwa likawnihim fil qurbi wa huwa uswa. Anan likawnihim fil qurbi, saboda su ƴan uwa misali, ai cewa illa idza kana hunaka ikhwa. Yanzu misali ba mu kawo wannan misali ba, kaga a cikin misalai da muka kawo duk baki ɗaya a nan, wato abin da uba ya samu shi kaka ya samu a lokacin da aka yi rashin uba, haka ne? To yanzu misali, ga misalai na gaba da za mu kawo. Na'am.
Yanzu nan al'ab da jadd.
Na'am.
Yanzu wannan ƴan uwayen mamaci ne ko ƴan uwayen uba ne?
Na kenan nan.
Ikhwa shaqiqa.
Nan ga Wannan ya mutu kake nufi ko ya?
al'ab. A'a, nan.
Wanga. Me kake nufi?
Na nufin al'ab da aljad da kuka zana.
Na'am.
Ƴan uwayen da kuka aje tsakiyar nan. Ƴan uwayen uba ne ko ƴan uwayen mamaci ne?
Mamaci.
Ƴan mamaci.
Mamaci. Yanzu misali, kaddara akwai mamaci a nan. Ya bar ubansa, ya bar wato kakansa, ya bar ƴan uwansa. Ƴan uwansa shaƙiƙai ɗaki ɗaya, uwa uba. Ƴan uwansa li abbi, wato ƴan uwansa li ummi. Mun fahimci wannan? Wato shi mamacin ya bar uba, ya bar kaka, ya bar ƴan uwa. To shi uba zai kore wannan, uba har ila yau zai kore waɗannan, uba zai kore waɗannan, uba zai kore waɗannan, dukkan su baki ɗaya uba ya kore su. Da babu uba, sai mu ce wato kaka zai kore waɗannan kawai. Shi yasa maganar da yake ce illa idza kana hunaka ikhwatun, face idan an samu wato aljad misl al-ab. Ma'anar maganar uba, wato kaka kamar uba yake, daidai yake da uba a cikin wato rabon gado, face idan ya kasance tare da ‘yan uwa. Ina fata an gane. Idan ya kasance tare da ‘yan uwa, wato a irin wannan misali, shi ya kore waɗannan. Waɗannan kuma sun fi kusanci zuwa ga mamaci saboda waɗannan, shi su ma su kore waɗannan. Da sun kore su, yanzu shi ya rage tsakanin wato ‘yan uwa shaƙiƙai da kaka, su za su ci gado. Akwai babi na musamman da zai zo, wato babal ikhwa ma aljad, da za mu zo wato abin da mu fayyace zance a nan wuri. Yanzu misali, ga misali ɗaya na farko, mu ce mutum ya rasu ya bar matansa zauja, sai ya bar akh shaqiq, ya bar akh li ab, ya bar akh li um, sai ya bar ab. Mutum ya rasu ya bar matansa, ga ɗan uwansa shaƙiƙi, ga ɗan uwansa li abbi, ga ɗan uwansa li ummi. A wannan misali sai mu ce ita matar auren za a bata rubu'i, za a bata rubu'i. Waɗannan gaba ɗayansu uba ya kore su. Sauran ragowar dukiya sai a ba uba ta'asiban bin nafs. Ina fata an gane. To idan ya iya ya kore waɗannan ƴan uwa gaba ɗayansu lokaci ɗaya, da za a zo da su ɗaya ɗaya, min babi aula. Yanzu misali, idan muka ce ba ga matar auren ba, zauja, sai mu ce ga akh shaqiq, sai mu ce ga uba. A nan ita wato zauja, matar auren, za a bata rubu'i, shi wannan uba ya kore shi, uba sai ya ɗauki sauran ragowar dukiya. Idan ka zo da na biyu kuma haka zai faru, ka zo da na uku kuma haka zai faru. To yanzu idan al'amarin ya kasance a haka, misali na uba kenan tare da ‘yan uwa. To da za mu kawo uba, wato uban uba da kuma ‘yan uwa, misali sai mu ce zauja. Mutum ya rasu ya bar matansa, ya bar akh shaqiq, ya bar akh li ab, ya bar akh li um, ya bar jad, uban uba. Sai mu ce a wannan misali, ita matar tana da rubu'i. Wannan shaƙiƙi ya kore shi. Uban uba, kaka, shi ma ya kore wannan. Yanzu sauran dukiyar tsakanin shi ne da wannan. Ina fata an gane. Shi wannan wa ya kore shi? Shaƙiƙi ya kore shi, saboda ya fi kusanci zuwa ga mamaci. Abin nan, shi kaka kuma ya kore wannan. Saboda me yasa muka ce kaka zai kore wannan? Saboda yanzu misali da zaka ce mutum ya rasu ya bar zauja, ya bar akh li um, ba ga shi nan ba, ya bar akh shaqiq, shaqiqi baya kore shi. Saboda haka a nan sai mu ce ita matar tana da rubu'i, wannan yana da sudusi, wannan zai ɗauki sauran ragowar dukiya. To saboda haka a cikin irin wannan misali, shi al'akh min al'um, kaka zai kore shi, shi wannan kuma ya kore wannan, sai saboda ya fi kusanci zuwa ga mamaci. Mun gane wannan. Yanzu idan muka sake dawowa, ya ce likaunihim fil qurbi wa huwa aswa, saboda kasancewansu a cikin kusanci zuwa ga mamaci ɗaya ne. Wa da wa ake nufi? Wato su wa'annan ƴan uwa shaƙiƙai ne abbi, kusancinsu da abin nan zuwa ga abin nan mamaci. Menene kusancinsu zuwa ga mamaci? Menene kusancin wannan zuwa ga mamaci? Yanzu misali mu ce Mamacin shine, mu ce Zaidu shine mai rasuwa. Zaidu ya rasu, ya bar ubansa, ya bar kakansa, ya bar ‘yan uwansa. Kenan ‘yan uwan waɗannan ne da waɗannan. Misali kaddara, saboda su waɗannan ba a maganin su, uba ya kore su. In babu uba, wato uban uba ya kore su. Yanzu abin da muke magana akai shine, malam na batun cewa da su waɗannan da kaka, kusancinsu zuwa ga Zaidu kusan iri ɗaya ne. Ma'ana, silansu wanda ya kasance sababin sanayyansu da wannan mutum ne ƙwaya ɗaya. Ta hanyar wa uba ya san, kaka ya san Zaidu? Ta hanyar uba. Ma'ana, uba shine sanadiyar da ya sa kaka ya san Zaidu. Haka ne? To ta hanyar wa ‘yan uwa shaƙiƙai suka san Zaidu? Ta hanyar uba. Ta hanyar wa ‘yan uwa li abbi suka san Zaidu? Har ila yau ta hanyar uba. To saboda haka su waɗannan guda biyu, su waɗannan da shi kaka ta hanya ɗaya suka san wannan. Ina fata an gane, ta hanya ɗaya suka san wato abin nan Zaidu. Ya ce li kaunihim fil qurbi wa huwa yani aswa. To haka nan, idan aka samu, kaga a nan misali mun buga misali da ɗa, ɗa sai ‘ya mace. Wato haka idan aka samu ɗan ɗa, dukansu suna cikin salsalan wato abin nan far'i. Nan kuma idan aka samu ‘yar ɗa, suna cikin salsalan wato abin nan far'i. Duk misalai ne wato guda. Ina fata an gane, duk misalai ne abin nan guda. Akwai lokaci? Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Sai kuma wato zama ta gaba za mu ɗora daga inda muka kwan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mun yi dace da daidai, kuma abin nan ya gafarta mana zunubanmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.